Najeriya ko kuma ma Najeriya ko kuma in ce Afirka. Lokacin da na samu kaina cikin addinin Kiristaniti, wani lokaci ina cika da baƙin ciki, wani lokaci ina jin tausayin kaina. Amma sai lokacin da na bar addinin Kiristaniti na dawo Musulunci, sai na sani lallai da hujja ne Allah ya bari har na yi ridda wancan lokaci. Dalilin da ya faru kuma,
Ni haka ma zai yi.
Okay.
Bismillah.
Dalilin abin da ya faru kuma, da ban shiga addinin Kiristaniti ba, da ban leƙo na ga abin da yake faruwa a wannan ƙasashe namu ba. Lokacin da na shiga addinin Kiristanci, na shiga ne ta wurin Turawan missionary. Turawan missionary nan lokacin da suka ɗauke ni, ina 2007, a lokacin da suka ɗauke ni. Da suka ɗauke ni, sun je sun kai ni makaranta Evangelical Training Center, yana nan a Yola. In ka bar Yola kan hanyar Fufore, za ga wani ƙaton makarantar missionary na Lutheran. To a ciki akwai Evangelical Training Center, Fulani ne, ‘ya'yan Fulani ne da Hausawa da Bare-bari, su ne zalla ake musu training a wannan gidan. Lokacin da na karɓi training nawa, aka sake kai ni Bible school, na yi certificate. Aka sake kai ni seminary na gaba da shi, na je na samu diploma. A lokacin aka yi ordaining nawa a matsayin pastor, bisa ga yanayi na doctrine sun min baptisma, sun sa min Paul, ana kira na Pastor Paul. Na yi aikin wannan bishara har yanzu Turawa daga Denmark, don ita ikkilisiya mu Lutheran tana ƙarƙashin mutanen Denmark ne, Turawan Denmark. Amma mutanen da suka ɗauki nauyi na yin wannan bishara a cikin Fulani, Hausa, Bare-bari, akwai mutanen American, akwai Germany, akwai mutanen Danish, wato mutanen Denmark ɗin. Akwai wa'ansu ƙasashen Turawa, domin kowane ikkilisiya da Turawansu da wurin da suka baro suka zo nan. To a lokacin mun ci gaba da shiga bishara cikin Fulani. Gaskiya ƴan uwa, ina gaya muku, Fulani zalla wanda muke meeting, muna meeting guda uku a shekara. Muna meeting na Pulkal, muna meeting na Mai Yangu, taro na Pulkal da taro na Mai Yangu da taro na Lutheran a Adamawa. Fulanin da suke taruwa a Mai Yangu zalla mutum 7,774. Dukkansu Kiristan ne. Kuma wannan makircin ba an fara shi yanzu ba ne, an fara shi shekara 40 baya. Domin akwai wa'anda mun yi aikin missionary da su, ko a cikin wa'anda mun zo da shi nan akwai wanda iyayensu ne suka shiga addinin Kiristanci, ba su ne suka yi ridda ba. Lokacin da na yi wannan maganan, na tura wannan bidiyon, to zuciya na bai bar ni ba, na ce ni zama bai kama ni ba. Inda na san da na je na yi aikin wannan bishara, na shigar da mutane addinin Kiristaniti, duka zan bi zan dawo da su. To a lokacin na duƙufa, ban tsaya ba. Da taimakon Allah, akwai wani ɗan uwana wanda na same shi, Sale Ayuba sunan shi. Shi ma Bafulatani ne, ya yi riddadin ɗan Bauchi ne. Sai muka zo muka haɗa kai. A rana ɗaya da muka kira Fulani Kiristan na cikin garin Abuja nan, mun taru mu 43. Da muka yi wannan program ɗin, a ranar mutum 12 suka karɓi musulunci, sauran nan ma suna zagin mu suka tafi. Da yardan Allah, shi Ayuba ya kama gefe ɗaya, ni na kama gefe ɗaya. Da taimakon Allah, daga wancan shekaran zuwa yanzu, Fulanin da suka dawo, ina ƴan uwana, mutanen da muka kai su santa, sun kai, kwanaki da muka yi meeting. Yakubu, kana cikin meeting da muka yi a Jos. Ina Yakubu? Mutane nawa wanda aka ci muka samu a cikin shekaru 2 nan?
Mutane sun kai 500 zuwa 6 haka.
Yanzu haka mutane Fulani da Hausawa da Bare-bari mun dawo da mutane 500. Amma a cikin wannan tafiya ɗin, ko da yake a cikin ran da ma muka fara program na akwai wanda ya Fulatani da ya karɓi musulunci ba? To, a yanzu haka suna nan suna ta dawowa. Bari in gaya muku, akwai gidajen da ma an kule, Fulani ne, Hausa, Bare-bari, suna nan suna kule, ana koya musu addinin missionary. Dalili kuma, lokacin da aka zo mun gama makarantar mission, mun je mun yi meeting da Turawan mission da sauran wa'ansu manya-manyan missionary ƴan nan.
Lokacin daga can Denmark da su American sun tambaya, me ya faru musulunci yake ƙara ci gaba a Afirka? Me ya faru musulunci yake ƙara ci gaba a Najeriya? Sai aka samo a Afirka, Najeriya nan ne wurin da musulunci ya fi ƙarfi. Sai aka tambayi tarihi, wannan musuluncin da ya yi ƙarfi a Najeriya, wani ƙabila da wani ƙabila ne suka fi ƙarfi a musulunci? Sai aka ce akwai Fulani, akwai Hausa, akwai Bare-bari. Har aka ɗauko tarihin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo wanda ya jaddada mana musulunci, aka samu Bafulatani ne. Sai aka samu kuma inda aka riƙe Alƙur'ani sosai ina ne? Sai aka ce Maiduguri ne, Bare-bari. Sai aka sake cewa ina ne aka samu ilimi na fassaran Ƙur'ani da hadisai? Sai aka ce Kaduna, Zaria. Sai aka bincike a Kaduna, Zaria wani ƙabila ne? Aka samu Hausawa ne. Sai aka sake bincike, shi kuma Shehu Usman Ɗan Fodiyo Bafulatani ne. Sai aka sake aka ce to Maiduguri kuma Kanuri ne. Shine sai aka zuba maƙudan kuɗi domin wannan aiki ɗin. Abin da ya sa ƴan uwanmu ba za su gane irin makircin da aka mana da kuma wanda ake mana har yanzu ba. Bishara cikin Fulani yana ci ne kamar wutan ƙaiƙayi. Za ka ga sama ba damuwa, amma ƙasa yana nan yana ta ci yana tafiya. Abin da yake faruwa. Dalilin da ya sa muna wannan aikin da'awa ɗin ba mu samu wani training, ko da ke ni alhamdulillahi wannan zuwa na NPD karatu na uku kenan. Na zo na yi na farko, ina samun koyarwar sati 2, a nan ne sai na ce alhamdulillahi na samu guzuri. Lokacin ne tunda na san tauhidi, na san fikihu, to me rage ba zan fita na aiki da shi ba? Kuma na iya kulfu Allahu, Allah shi kaɗai na abun bautawa. Da Bible ɗin na fara fita, ina yin da'awa na, in na same ka in gaya maka kaɗaicin Allah, da haka Allah ya ba mu nasara. Kuma na sake koma aka ɗauke mu a wannan masallacin anguwan su Amir ɗin nan, Badagry Mosque ba? A Badagry Mosque nan ma na zo na sake yin course na sati 2, na sake samun guzuri. Har yanzu kuma da sauran 'yan uwana abokanan aiki na wanda kamar yadda malam ya lissafa, akwai 'yan Maiduguri, akwai 'yan Yobe, akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Taraba, akwai 'yan Adamawa, akwai 'yan Kano, akwai 'yan Jigawa, akwai 'yan Nasarawa, wa'anda muka zo nan, akwai wa'anda ba su zo ba, suna nan suna da yawa. Saboda menene? Akwai ɗawainiya wajen mun ga ƙoƙarin su ma. Tunda muka zo ba yunwa, ba ishirwa, ba rashin lafiya, ga wurin kwanciya, ga ruwa, ga komi da komi. Ubangiji Allah saka da alkhairi. Gaskiya ƴan uwana musulmi, mu farka, mu tashi, ana yaƙan mu. Nasara suna yaƙan mu, Yahudu suna yaƙan mu. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Ba ni kadai ba ne, akwai ƴan uwana. Allah ya taimake mu.